Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa Rasha a shirye take da ta tattauna tare da Ukraine, sai dai kuma Kyiv, babban birnin Ukraine, ya ce ba zai yadda ya tattauna ko kuma baya son tattaunawa. Idan muka koma daga ƙasa, za mu ji cewa Rasha ta bayyana cewa za ta ci gaba da kai hari har sai ta cimma dukkan manufofinta, yayin da Kyiv ta ce ba za ta huta ba har sai an kori kowane sojan Rasha daga dukkan yankunan. A taƙaice dai kowa na kan bakansa. Sannan wannan jarida ta wallafa cewa Putin ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take da ta tattauna da Ukraine da ma duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan yaƙin. Amma kuma wannan ya rataya a wuyan su, wato Ukraine da ƙawayenta, ruwa ya rage nasu a cewarsa, matuƙar za su karɓi sharaɗan da Rasha ta gindaya musu. Bayan lokaci mai tsawo da aka ɗauka ana ta musayar yawu tsakanin Rasha da Ukraine, ko mu ce Rasha da ƙasashen Turai, game da hare-hare da Rasha take kira da gagarumin aikin soji wanda take kaiwa a ƙasar Ukraine. Ya kasance kuma ƙasar Ukraine da Amurka da ƙawayenta suke sa Rasha sharaɗan da za su sa a zauna a tattauna. Haka ita ma Rasha ɗin a baya ta sassanya sharaɗa, kuma dai har zuwa yanzu ba a cimma matsaya ba, domin kowane ɓangare yana sanya sharaɗan da suke zama masu tsauri a ɗaya ɓangaren. Da ƙarshe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya sanya wasu sharuɗa guda uku, sai an cika masa su sannan zai amince su tattauna da Ukraine, sannan a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Na ɗaya, janye sojojin haya da ƙawayen NATO daga Ukraine. Na biyu, dakatar da taimaka Ukraine da makamai da ƙasashen Turai ke yi. Na uku, Ukraine ta sallama cewa wasu yankuna guda uku wanda Rasha ta mamaya suna ƙarƙashin ikon wato ko Rasha ɗin, ta yanda duk wani sharaɗi da za a sanya da wasu ƙa'idoji game da sulhu ɗin ba za su shafe su ba. Waɗannan sharuɗa uku da Putin ya sanya, sharuɗa ne na rainin hankali wanda ƙasashen Turai ba za su taɓa yarda su karɓa ba, balle yarinyar su ƙasar Ukraine. Me yasa na siffanta su da sharuɗa na rainin hankali? Ta za a yi ana yaƙi, ana tuhumar Rasha da cewa tana kai hare-hare da ake ganin kamar hare-hare ne ta'addanci a kan ƙasar Ukraine. Ƙarshe ta mamaye wasu yankuna har guda uku, birane ne na ƙasar Ukraine ɗin, kuma ta ce sharaɗin da za ta sanya a tattauna shine sai an yarda waɗannan yankuna nata ne. Ƙasashen Turai ba za su karɓi irin waɗannan kalaman daga wajen Putin ba, dole za su yi martani. Bari mu karanta abin da shugabar tarayyar Rasha ta faɗa game da wannan batun. Shugabar majalisar tarayyar Rasha mai suna Valentina Matviyenko ta faɗa a ranar Alhamis cewa ƙasashen Turawan Yamma Ba su da kayan aikin da za su iya ɓata sunan Rasha. Suna maganganu ne na yaɗa ƙarya, kuma akwai yiwuwar Rasha za ta yi amfani da makaman nukiliya. Wannan abin da ta faɗi wata barazana ce wacce ainihin wato ko ita wato shugabar tarayyar Rasha ta ambata. Gabanin ita, shi kansa Putin ya yi kalamai makamantan waɗannan cewa za su iya amfani da dukkan ƙarfi da suka mallaka domin ɗaukar mataki akan ƙasashen Turan Yamma game da taimakawa ƙasar Ukraine da suke yi. To sai dai wannan ikirari da suka yi, ƙasashen Turan Yamma sun bashi ya tafi aka koko sun yi martani? Ba da jimawa ba da yin kalaman Putin, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya fito ya ce barazanar makamin nukiliya ya kai mataki mafi muni tun bayan rikicin Cuba wanda aka yi a 1962, kuma hakan na iya kawo ƙarshen duniya. Biden ya ci gaba da cewa a duk sanda aka ji shugaban ƙasar Rasha Mr. Putin yana maganar amfani da makaman nukiliya, to da gaske ke yi, zai iya aikatawa. Wannan shine abin da Joe Biden ya faɗa a matsayin kamar martani ga kalaman wato ko shugaban ƙasar Rasha da ita watan shugaban tarayyar Turai. Waɗannan kalmomi na Biden sun biyo bayan kalmomin da Putin ya a ranar 21 ga watan Disamba shekara ta 2022. Rasha a shirye take da ta yi amfani da makamanta ta kowace irin hanya domin yaƙi da ƙasashen yammacin duniya waɗanda ke ƙulla makircin ruguza Rasha. A satin da ya gabata, Putin ya rattaba hannu akan dokar haɗa yankuna guda huɗu da Rasha ta mamaye, sai dai Ukraine da ƙawayenta na Turai. A satin da ya gabata, Putin ya rattaba hannu akan dokar haɗe yankunan A satin da ya gabata, Putin ya rattaba hannu akan dokar haɗe yankuna guda huɗu da Rasha ta mamaye cewa sun dawo ƙarƙashin ikonta. Sai dai ƙasar Ukraine da ƙawayenta na Turai sun yi Allah wadai da wannan doka ta Mr. Putin. Idan muka duba barazanar da Putin ya, muka duba irin jawabin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yayi, za mu gane cewa ba shakka makamin nukiliya makami ne mafi hatsari a wannan duniyar da Putin ya mallaka, kuma ƙasashen Turawan Yamma suna jin tsoro Putin zai iya amfani da wannan makami, domin suna ganin cewa baya wasa kamar yadda Joe Biden ya faɗa. To abin da nake faɗi a nan shine, me zai hana a yi sulhu a kawo ƙarshen wannan matsala ɗin, matuƙar an san cewa da abin da yake faɗi da gaske ne, a daina izawa fitinar wuta. Bari mu koma karanta wato waɗannan sharuɗa da ƙasar Rasha ta sanya na azanta da ita. Mun ji cewa sharaɗi na farko shine a janye sojojin haya, wato a janye sojojin haya waɗanda wato ko suka shigo cikin Ukraine suke taimaka mata, waɗanda mafi yawan su sojojin Birtaniya ne da sauransu. Abu na biyu shine ya ce wato Rasha ta ce tana buƙatar a dakatar da taimakawa Ukraine da makamai waɗanda ƙasashen Turai ke yi. Saboda abu ne a fili cewa ƙasashen Turai su Ingila, su Faransa da sauransu, Germany, suna ƙarfafar wato Ukraine, musamman Amurka, da kuɗaɗe da makamai ta ƙarƙashin ƙasa domin ci gaba da yaƙin ta da Ukraine. Duk da ke a zahiri ba za su fito su faɗi su ci gashi sun shiga cikin yaƙin ba, amma a haƙiƙa an sha kama wasu daga cikin jami'an su a bayan wato ko Ukraine. Abu na uku shine dakatar da taimaka na uku shine a sallama cewa yankuna huɗu na Ukraine ya zama ƙarƙashin ikon Rasha, mallakinta ne. Waɗannan yankuna su ne Crimea da Donbass da Zaporozhye da Kherson. Waɗannan birane Rasha ta mamaye su, kuma har zuwa yanzu ko a jiya na ga ta kai farmaki a wasu sassa na yankuna, suna ƙarƙashin ikonta. Shi yasa muka ambata muku a baya cewa Amurka da ƙawayenta sun yi Allah wadai da wannan abu da Rasha ta yi. Bari mu ƙarasa karanta jawaban Valentina, shugabar tarayyar Rasha. Take cewa tabbas muna da ra'ayin dakatar da gagarumin aikin sojin mu a Ukraine game da tattaunawa da ita, amma bisa wasu sharuɗa da muka gindaya. Yankunan Crimea, Donbass, Zaporizhia, Kherson sun zama wani yanki na Rasha, don haka babu wata tattaunawa da za a yi a kansu. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da ta faɗa. Shine muka gaya muku a baya cewa ƙasar Rasha ta sanya sharuɗa waɗanda suka zama kamar sharuɗa na rainin wayo a wajen wato Ukraine da ƙasa ƙawayenta, ba su taɓa yadda su karɓi wannan sharaɗin ba. Me yasa Rasha ta ɓullo musu ta wannan salon? Saboda su ma a baya sun sha ginda mata sharuɗa na rainin wayo. Daga ciki akwai cewa ta janye sojojinta sannan a tattauna. Idan har ta fara janye sojoji sannan aka tattauna, shin tana da aminci ba za a yaƙe ta ba a cikin gidanta? Na biyu, idan ta janye sojinta, me amfanin shigowar da ta yi? Buƙatar ta bata biya ba ta janye, kenan ta ji tsoro kenan. Wannan shine halin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine. Sai dai gabanin haka, Putin din ya shelanta ci gaba da kai hare-hare mafiya muni a cikin ƙasar Ukraine. Ya ce ya shirya makaman da ba a taɓa amfani da irinsu ba, za su ci gaba da kai farmaki a ƙasar Ukraine. Kuma zuwa yanzu ana samun ci gaba da kai farmaki din. To mu dai a kullum wannan yaƙin addu'a muke ta Allah ya yafa abin ruwa, Allah ya kawo ƙarshen abin. Domin fitina an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba. Tunda kuka ji har shugaban ƙasar Amurka yana jin tsoron lamarin Putin kada ya jefa makami mai linzamin nan. Yana faɗin cewa hakan zai iya kawo ƙarshen duniya.
Kuma Putin in ka je na ambatan makaman nukiliya da gaske yake, to dole ne duniya ta ji tsoron abin da ka iya biyo baya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.